Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Batun sakin Nazir Sarkin Waƙa baya ta haihu, an ta sake sa zuwa gidan kurkuku. A jiya muka samu labarin kama mawaƙi Nazir Ahmad Sarkin Waƙa Sarkin Kano bisa zarginsa da sakin wasu waƙoƙi da ba a tantance su ba, wanda hakan ta sa jami'an tsaro yin awon gaba da shi. Kwatsam yau da rana tsaka wani labari ya bayyana na cewa an bayar da belin mawaƙin, wanda jin hakan ya sa aka cika da murna ana wallafa kalamai na jaje ga mawaƙin. Sai dai kuma a ɗazunan jaridar BBC Hausa ta wallafa wani labari a shafinta inda take tabbatar da an ba da belin mawaƙin, amma rashin cika ƙa'idojin belin na waɗanda za su tsaya masa ya sa aka iza ƙeyarsa zuwa gidan maza da ke Goron Dutse. Ana tuhumar Nazirin ne kan wasu waƙoƙi da ya kusan shekaru 4 da suka gabata. Waƙoƙin sun haɗa da Gidan Sarauta da Sai Haƙuri. Ranar Alhamis ne kotun ta bayar da belinsa bisa sharaɗin cewa zai bayar da fasfo ɗinsa na fita ƙasar waje da kuma samar da mutanen da za su tsaya masa. Mutanen sun haɗa da dagacin unguwarsa da yake zaune, da ma'aikatan gwamnati biyu, kuma zai ba da kuɗi naira 500,000. Kakakin rundunar 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida wa BBC cewa sun kama mawaƙin ne saboda kalaman ɓatanci da ya yi a cikin wasu waƙoƙi. Ko da yake bai yi cikakken bayani kan kalaman da suke zargin mawaƙin da yi ba. Ya buƙaci wakilin BBC da ya bi su kotu inda za a gurfanar da Naziru M. Ahmad domin samun cikakken bayani. Sai dai Malam Aminu Saira, ɗan uwan mawaƙin, ya sanar da BBC cewa 'yan sanda sun sanar da su cewa gwamnatin jihar Kano ce ta saka aka kama shi ta hannun hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. A cewarsa, an kama Naziru ne saboda fitar da wani kundin waƙa da yi mai suna Gidan Sarauta da kuma Sai Haƙuri. Mun yi ƙoƙarin a ba mu belinsa jiya Laraba da daddare, amma an ƙi. Sai dai hukumar tace fina-finai ta jihar Kano bata ce komai akan batun ba, domin ƙoƙarin da aka yi na ji daga gare ta kawo yanzu ya ci tura. Dan uwan nasa ya kuma ce jami'an 'yan sanda sun je gidan mawaƙin kuma sun yi bincike, amma babu abin da suka ɗauka. Masu lura da al'amuran yau da kullum a jihar Kano na ganin akwai siyasa a cikin lamarin, ganin cewa Sarkin Waƙa Naziru mai ra'ayin Kwankwasiya ne, wanda ƙungiyar siyasa ce da ke adawa da gwamna Abdullahi Umar Ganduje na Kano. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.